Alwala yake yi domin jiran a kira sallah. Bai san lokacin da ya fito ba yana dubanta. "Menene kuma sarkin ihu?" Shiru ta yi tana dubansa, a zuciyarta tana jin haushin don me zai ce mata sarkin ihu. Sai da ta gama dubansa kamar za ta yi magana, kawai ta sake fasa ihu. Toshe kunnuwansa ya yi yana sake haɗa rai. "Wai ina wasa da ke ne?" Shiru ta yi ta zuba masa idanu kamar babu abin da ke damunta. Har ya yi tunanin ɗaukar ta, sai kuma ya sake jin ta kwantsama ihu a daidai fuskarsa. Dole ya sassauta murya gudun kada ta fasa masa dodon kunne. "Sorry Minalina, nuna min abin da ya same ki." Taɓa baki ta yi tana nuna masa ƙafarta da bai ga komai ba. "To ba cinnaka ba ne ya cije ni?" Takaici ya sa ya ɗan ja tsaki, ta ware idanunta tana dubansa. Da sauri ya gyara maganarsa. "Da na kama cinnakan nan babu abin da zai hana ni ban wulaƙanta shi ba. Sorry, zo in ɗauke ki mu je ki yi alwala." Cak ya ɗauke ta, ta sagalo hannayenta a wuyansa. Minal ta kammala shirya abin kari tana jiran Ahmad ya tashi daga barci. Shiru, tana shiga ta rasa me za ta yi masa. Kawai ta zare filon kansa ya koma kan gado, ya sake jawo bargo ya ci gaba da barcinsa. Shiru ta yi tana nazari. CD ta kunna ta ƙure ƙaran, hakan ya sa ya toshe kunnuwansa. Duk abin da za ta yi ta yi masa, amma bai tashi ba. Kawai ta ɗibo ruwan zafi ta ɗan watsa a ƙafarta, ta fasa uban ihu. A gigice ya tashi sai gashi a gabanta. Daina ihun ta yi ta zuba masa idanu. Shi haka yake, kullum ƙara kyau yake yi da sheƙi. "Minal, na gaya miki bana son ihun nan, ban faɗa miki bana son ihun ki ba?" Yadda ya ɗaura fuska ya sa ta fara kuka. Miƙewa ya yi ci gaba da tafiyarsa, ko waiwayo ta bai yi ba, ita ma kawai ta hau fushi. Har ya fito wanka tana nan zaune a inda take tana kallonsa da gefen ido yana karyawa. Ko dubanta bai yi ba, yana gamawa ya sa kai ya fice. Ko motsawa ba ta yi ba daga wurin. Sai kusan ƙarfe 1 rana ya shigo gidan. Ya tsorata da ganinta a inda ya barta. Lallai zai yi aiki da Minal. Ƙarasowa kusa da ita ya yi, ya sunkuya. "Minal, kina fushi da mijinki? Kina son Allah ya ƙona ki? Ki yi haƙuri, Ahmad ɗinki bai kyauta ba. Zan hukunta shi, kin ji?" Ga mamakinsa sai ta hau kuka. Gaba ɗaya ya jawo ta jikinsa, ya sa bakinsa a kunnenta yana mata magana cikin wani yanayi da ita kanta ba za ta ce ta fahimci abin da yake cewa ba. Ahmad ya ƙware a sanin ciki da wajenta. Rungume shi ta yi tana hawaye. "Ina son ka Husby, ka yafe min idan na ɓata maka. Matata ba ta taɓa ɓata min rai ba. Ina son ta fiye da komai. Kada ki sake zubar min da hawayen nan naki." Gyaɗa kai ta yi, da kansa ya bata abinci tana ci tana shige masa kamar wata mage. Ƙarfe 10n dare agogon ya buga. Suna zaune a falo suna kallo. Shafo sajensa ta yi. "Husby, maganin sauro ya ƙare kuma garin kamar da sauro." Manna mata kiss ya yi a goshinta. Sun ɗauki 'yan mintuna suna miƙa wa juna saƙo kafin ya zare kansa. A natse kamar ba shi ba ne ya gama fitar da numfashi. "Zauna ki jira ni in siyo in dawo." Yau babu musu ta gyaɗa masa kai. Da jallabiyarsa falasol ya fita. Sai gashi ya dawo hannunsa ɗauke da maganin sauron. Ganin ta yayi daga ita sai gajeren wando. Kayan sun yi mata kyau sosai. Kwalliyar ta karɓe ta. Sai ƙamshi take zubawa irin ƙamshin 'yan mutan Borno, wanda kai tsaye hakan ke nuna masa da tabbas ta haɗu da mutanen Borno ne suka ɗibar mata ƙamshin nan. Sai dai yana ƙarasowa idanunsa suka gane gizo kawai Minal take yi masa. Yana ganin duk ranar da ta yi irin shigar ba ƙaramin kyau zai yi mata ba. Dubawa ya yi ko'ina bai ganta ba. Gabansa ya dinga faɗuwa. Ƙwala mata kira yake yi amma shiru. Ƙofar wani ɗaki ya kai wa kallo. Jini ke kwararowa yake fitowa daga ɗakin, ga kuma ɗakin a kulle da mukulli. Cikin gigicewa yake faɗin ba zai iya nemo mukullin ba, don haka ya sa ƙarfinsa. Bugu biyu a na ukun ƙofar ta yi baya. A cikin jinin ya same ta a kwance. Ya ƙaraso hankalinsa a tashe. "Minal, menene? Waye miki haka? Ki gaya min, idan mahaifinki ne ya sake biyo ni wannan karon da hannuna zan ɗauki mataki. Dole ko in kashe shi ko kuma shi ya kashe ni." Har ya miƙe cikin ɓacin rai sai kuma ya yi tunanin idan ya bar Minal a haka ai sai ta mutu. Ga dukkan alamu sai da suka yi kokawa kafin aka ci nasarar yi mata manyan yanka fiye da uku. Ɗauke ta ya yi ya shige da ita inda zai kwaso kayan aikinsa. Tsoron barinta ita kaɗai yake yi.
Cikin ikon Allah ya yi mata dressing, duk tana sume, sai da ya gama sannan ya dawo gurin daidaita numfashinta. A tsananin firgice ta buɗe idanu za ta yi ihu, ta ga fuskar nan babu rahama, don haka ta riƙe shi jikinta yana rawa. "Yayana, akwai mutum a gidan nan kuma mace. Kaga inda muka yi kokawa ta yanke ni? Yaya, ba mu biyu ba ne a cikin nan gidan. Ka ɗauke ni mu bar gidan nan." Ta riga ta gigice, shafa goshinta yake yi da yake ɗaukar zafi. "Shikenan Minal, bari ki samu sauƙi sai in ɗauke ki in kai ki gidanmu. Hakan ya yi miki?" Da kai ta amsa masa, ta riga ta tsorata, ba za ta sake yarda ta zauna ita ɗaya ba. Yana son zuwa ban ɗaki ya yi alwala, baya son tafiya ya bar ta. Yana gwada miƙewa ta kama kuka, ita duk inda zai je ya tafi da ita. Dole ya ajiye ta a ɗaki kuma ya bar ƙofar a buɗe. Ƙarfe 2n dare Minal tana kwance tana shirga barci, shi kuma yana sake duba ciwonta, ya ga kamar wucewar wani abu, don haka ya miƙe ya bi bayan abun. Sai da ya yi nisa ya tuna me yasa ya bar Minal, cikin sauri ya dawo ɗakin. Yana shiga ya sake ganin an fice, girgiza kansa kawai ya yi, ya shiga ya ɗauro alwala, ya fito ya fara nafilfili don nema wa kansa mafita. Masifar ta yi yawa, ya ci alwashin yana komawa gida zai nemi Honorable Munir a duk inda yake. Suratul Yusuf yake karantawa cikin ƙira'arsa mai daɗi. Minal ya gani tana ta juye-juye tare da riƙe kai da ƙarfi. Bai daina karatun ba har zuwa lokacin da ta haɗa zufa ta kuma koma barci. A hankali ya ƙaraso gurinta ya goge mata gumin ya riƙe goshinta. "Allah ya miki albarka Minal. Insha Allah za ki cinye jarabawarki. Ki ɗauke ta mai sauƙi, ki ɗauka cewa ta wasu ta fi taki wahala." Yana son zuwa kicin yana tsoro. Ayatul Kursi ya tofa mata ƙafa bakwai ya shafi kanta. "Na barki da kariyar mala'iku fiye da 1000, za su yi gadinki har in dawo in same ki cikin ƙoshin lafiya." Yana ficewa ya shiga kicin ya ɗan samar mata da abin da za ta ci, har ya dawo bata tashi ba. Rungume ta yayi a kunnenta yake magana cikin sanyi. "Minal, tashi kin ji? Tashi mu je a yi wanka, ki yi brush sai ki ci abinci." Buɗe ido ta yi tare da miƙa sannan ta sauko, ya kama ta suka shiga banɗaki. Duk abin da ya lissafo shi ya yi mata su. Sannan ya sa mata doguwar riga ya kamo ta suka dawo falo. Tashin hankali, babu abincin da ya dafa mata babu dalilinsa. An cinye abincin tas. Riƙe kansa kawai ya yi ba tare da ya iya ko da ƙwaƙƙwaran motsi ba. Dafa bayansa ta yi, "Menene yaya?" Murmushi ya yi mata, "Babu komai, ina zuwa." Har ya sa ƙafa zai fita nema musu wani abun, sai kuma ya ji kamar wucewar mutum. Dawowa ya yi da baya, tana kallonsa ya tofa mata addu'a, sannan ya sake shiga kicin. Yana sane sarai so ake a tsorata shi, shi kuma bai kasance daga tsatson tsoro ba. Kowa ya san Katsinawa mutane ne marasa tsoro. Cikin gaggawa ya dafa mata indomi da ruwan tea. A gabanta ya dire, ta ɗan dubi fuskarsa. "Na gode yayana." Girgiza kai ya yi, "Idan kika sake yi min godiya za mu ɓata. Kina son mu ɓata ko?" Girgiza kai ta yi tare da yin tagumi. Tana dubansa yadda yake ƙoƙarin dole sai indomi ɗin ya rage zafi. Ɗagowa ya yi da nufin kai mata baki, ya ga kawai ta kafe shi da ido. "Yes, any problem?" Ɗaga gira ta yi alamun eh, ya ajiye cokali ya zuba mata ido. "Gaya mun." Girgiza kai ta yi tare da yi masa alamun tana son sa. Da kai ya amsa mata ya ci gaba da bata indomi. Duk inda ya yi idonta yana kansa. Wani irin sonsa ne yake sake hura dukkan jikinta. Kwana biyu baya iya fita ya barta. Daman jiyan wajen Nuhu ya je suka ɗan tattauna. "Yaya, ka je ka siyo min fura." Harara ya sakar mata. "Ai ko mai sayar da furar ce ba zan je ko nan da can ba. Tunda kika ga na koma ina bin masallacin unguwar nan a gida, ke kin san ba zan iya fita in bar ki ba." Dr. Bakori ya kasa tsaye ya kasa zaune. Tunani yake yi waye a cikin gidansa. Babu shakka Honorable Munir ya koma bin ta ƙarƙashin ƙasa ya fara yi masa turan aljanu. Riƙe kansa ya yi yana tunanin wannan wani irin uba ne. Minal ba ta yi sa'ar uba ba. Banɗaki ta shiga ta kuma hana shi tsayuwa a kanta. Yana nan tsaye yana kaiwa da komowa ya ji sallama. Cike da mamaki ya nufi ƙofar yana kallonta ta juya tana tafiya. A zatonta zai biyo bayanta ne kamar yadda ya saba. Sai kawai ya juya gurin Minal. Har yanzu bata fito ba. Buɗe banɗakin yayi ya zuba mata idanu kawai. Minal ce kwance cikin kwamin wanka. Ruwa ya riga ya cika tam.
Bai san lokacin da ya ciro ta daga cikin ruwan ba. Shimfiɗar da ita ya yi a ƙasa, ya dinga danna ƙirjinta, ya haɗa bakinsa da nata yana zuƙo ruwan. Aƙalla ya kwashi mintuna 30 a kanta, har ya fara tunanin kai ta asibiti. Ya ji tana wani irin tari, ruwan yana fita. Ɗaukar ta yayi ya rungume a ƙirjinsa yana gode wa Allah. Ki yi haƙuri Minal, a cikin satin nan insha Allahu za mu koma gida. Ya zama dole in kawo ƙarshen wannan al'amari. Yana maganar yana shafar bayanta. Ita dai gaba ɗaya jikinta babu ƙwari, ta yi kwanciyarta tana tuna abin da ya faru. A rikice ta sake maƙale masa, ta bubbugi bayansa, yana ɗagowa ta shiga nuna masa ƙofar bayi. A take ta sume. Rantsa idonsa ya yi yana jin ƙirjinsa yana zafi. Tana farfaɗowa ta sake rushewa da kuka. Tana magana a hankali. Yaya, wani na gani yana son ya kashe ni. Wani ba zai iya cutar da ke ba Minal, idan har kina addu'a. Minal, kin yi sanyi da yin nafilfili. Yanzu ɗaukar Kur'ani ma yana baki wahala. Ki daure ki dinga yi, kin ji? Cikin shagwaɓa ta ce, idan zan ɗauka sai in ji kasala. Bai ce mata komai ba, ya riga da ya nausa a cikin tunani. Tana zaune yana gyara mata ƙumbuna, tana yi masa mita. Wayyo ni gaskiya ka bi ni a hankali, kaga zaka ji min ciwo. Ko kallonta bai yi ba, hakan ya sa ta kamo hannunsa tana girgiza masa kai. Da zafi fa. Oh. Abin da ya kamata a ce ya gama a cikin mintuna 10 ma, sai gashi rigimar Minal yana son ya kai su awa ɗaya a zaune. Minal, idan baki tsaya ba zan sa ki kuka. Dariya ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Ni kam Allah na tuba. A yanzu dai me zai sa ni kuka? Gaskiya babu. Murmushi kawai ya yi. A lokacin ne kuma suka ji sallama. Har ta miƙe za ta je ta duba su waye. Shi ma miƙewan ya yi ya ja hancinta. Da shegen rawan kanki da kika tashi ina za ki je? Bata ba shi amsa ba sakamakon zura idanunta a cikin lamsassun idanunsa masu ɗaukar hankali. Ƙofar ya buɗe, abin mamaki Nuhu ne da Maman Anwar, sai dai kuma babu Anwar a tare da su. Ahmad ya ji daɗin ziyarar bazatan nan da Nuhu ya yi masa. Suka ba juna hannu, ita kuwa Minal sai idanu ta zura wa Maman Anwar. Sam bata ji daɗin wannan ziyara ba. Ahmad ya kula da ita, don haka ya take mata ƙafa, alamun ya ankarar da ita. Amma sai yarinyar nan ta kwantsama masa ihu ta ce, "Yaya, kana danne min ƙafafuna." Kunya ya ɗan kama shi ya ce, "Sorry, ban kula ba ne, bismillah ku." Gaba ɗaya suka shiga falon aka hau taɓa hira. Minal, tashi ki je ki ɗaura girki. Tana jin sa sarai ta yi kamar bata ji ba. Ahmad ya waiwaya ya ɗauki filo zai buga mata. Abin mamaki ya ga ta tashi ta zura da gudu tana ƙyalƙyata dariya. Nuhu da Maman Anwar su ma dariya suka yi. Maman Anwar ta miƙe tana cewa, "Mu je in taya ki. Minal, ya kwana da yawa?" Kamar kada ta amsa, sai kuma ta amsa da lafiya. Ga mamakinta sai ta ga Maman Anwar tana haɗa girki wani iri. Bata ce mata komai ba, ita ma ta ɗora wani girkin. Minal, ki bari mana tunda na yi wannan gaba ɗaya. Girgiza kai ta yi ta ce, "Huzbi ba zai ci ba idan ba ni na yi ba. Ke ma na san mijinki haka ne." Mama Anwar ta ci gaba da aikinta tana yaƙe. Minal, halayyar wasu mazan yana damuna. Kowace mace tana da matsala a gidan mijinta. Haushi da takaici ya sa ta ɗago tana dubanta, banda ni a ciki. Mama Anwar ta karkace za ta dasa daga inda ta tsaya. Minal ta fice a kicin ɗin ta bar ta a tsaye. Abinci yana nuna, kowacce ta zuba wa mijinta. Nuhu yana kai baki ya ajiye plate ɗin ba tare da ya ce komai ba. Ya jawo kulan Ahmad ya ɗibi nasa ya ci gaba da ci. Ita dai Minal sai duban su take yi har aka kira isha'i. Ahmad ya ƙi fita. Nuhu ya cika da mamaki, ya so ƙwarai su zagaye unguwar nan, amma Ahmad ya ƙi fita. Suna hirar suna kallon fim. Duban Minal ya yi ya ce, "Kaga sarkin barcin nan ta yi barci, bari in kai ta ɗaki." Cak ya ɗauke ta ya kai ɗaki. Nuhu yana kula da Maman Anwar da ke zube kamar kayan wanki, tana barcin ƙarya. Magana ya yi mata cike da takaici, "Gara ma ki tashi don wallahi ba zan ɗauke ki ba." Tashi ta yi tana ‘yan surutai, shi kuwa yana kai ta ɗaki ya shimfiɗe ta ba tare da tunanin komai ba ya fice abinsa. Da kansa ya nuna wa su Nuhu inda za su kwana, wanda dama an yi wurin ne saboda baƙi. Ya rasa dalilin da yake jin faɗuwar gaba, gashi Nuhu ya ƙi zuwa ya kwanta. Cikin damuwa ya miƙe, "Nuhu, hankalina yana kan Minal, tana yawan tsoro, bari in je in duba ta." Bai tsaya sauraron amsarsa ba, Ya shiga ɗakin, gabansa yana wani irin faɗuwa. Tana ɗauke da dogayen yatsu, gashin kanta har ƙasa yake ja, hannunta riƙe da wuƙa mai sheƙi, gaba ɗaya bata da kyan gani. Me za ka iya yi? An aiko ni zuwa gurin Minal, ka hana ni cika aikina. Shekaruna 200 a duniya, ban taɓa kasa aiwatar da abin da aka aike ni ba sai akan Minal. Duba ka gani, yanzu zan ɗauke ta zuwa dajin hagu, barinta a raye zai iya ɓata abubuwa da yawa. Duba ka gani. Duban Minal ɗin yayi tana fitar da wani hayaƙi, bakinsa ɗauke da addu'a ya tunkaro ta yana jin zuciyarsa ta bushe. Wani abu ta fesa mata, daga ita har Minal ɗin suka ɓace. Ahmad ya zuba wa tururin hayaƙinta idanu, yana jin wani damuwa yana shigarsa, yana jin yaushe zai iya rintsa idanunsa bayan an sace Minal ɗinsa. Fitowa falo ya yi yana bin bango yana kiran Minal. Nuhu ya fito yana dubansa. Wace Minal ɗin da ka kai ɗaki? Ahmad yana son yin magana wani irin duhu ya gilma masa. Wannan tashin hankalin ya yi masa yawa. Gara ya ga gawarta a gabansa zai fi samun natsuwa da Minal ta yi rayuwa a cikin dajin da babu uwa babu uba. Tausayin Minal ya yi masa yawan da ya kasa dakatar da shi daga faɗuwa zuwa sumewa. Suma mai kama da ɗaukewar numfashi gaba ɗaya. Duk yadda Nuhu ya so isa wurinsa kafin zubewarsa ƙasa, hakan bai yiwu ba don kafin ya iso Ahmad ya yi mummunar faɗuwa.